Gwamnatin jihar Zamfara ta yi kira da a haɗa kai wajen yaƙar ayyukan ta'addanci a jihar. Ƙungiyar Lauyoyin Najeriya ta dakatar da babbar sakatariyarta. Kotu ta ɗaure ƙasurgumin mai garkuwa da mutane Wadume shekara 7. A labarun kasuwanci da masana'antu, hauhawar farashin kayayyakin abinci da sauran kayayyaki a Najeriya ya ƙaru zuwa kashi 19.64 a cikin ɗari a watan Yuli. A labarun ƙasashen ƙetare, William Ruto ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Kenya. A labarun wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwararrun 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta soke taron shekara-shekara na hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a filin labarun duniya na SVTV sashen Hausa, wanda ni naku Nazifi Abubakar Zaki zan karanto maku. Yanzu kuma ga cikakkun labarun da ma wasunsu. Gwamnatin jihar Zamfara ta umarci dukkan masu otal-otal a jihar da su binciki dukkan baƙinsu ta hanyar tantance su kafin su shigar da su a otal ɗin. Wannan wani ɓangare ne na faɗaɗa shawarwarin taron Majalisar Tsaro da aka gudanar a ranar Litinin 15 ga watan Agustan shekarar 2022 a Gusau, babban birnin jihar. Wakiliyarmu Samira Ibrahim na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Matakin dai shine tantance 'yan ta'adda da masu aikata miyagun laifuka a wani ɓangare na ƙoƙarin da gwamnati ke yi na magance matsalar rashin tsaro a jihar. Saboda gwamnati ta damu matuƙa da yadda 'yan ta'adda da masu aikata laifuka ke amfani da otal-otal wajen aikata munanan ayyukansu a jihar. Gwamnati ta ce duk wani otal da aka samu da saɓawa wannan sabuwar doka za a rufe shi tare da gurfanar da shi a gaban kuliya bisa umarnin zartaswa da gwamnan jihar Dr. Bello Muhammad Matawalle ya sanya wa hannu kwanan nan.
Daga wannan rana duk wani baƙo da zai je ya sauka a masaukin baƙi, wato hotel, a duk faɗin jihar nan ta Zamfara, sai ya nuna katin shaida mai inganci, yau Allah ko passport, international passport, ko katin zaɓe, ko katin zama ɗan ƙasa, ko kuma kati na tuƙin mota ko na tuƙin babur. Duk masu hotel ɗin da suka saɓa ma wannan ƙa'ida za su rasa lasisin izinin gudanar da hotel ɗinsu har abada.
Ganawar Majalisar Tsaron, wadda ta ɗauki tsawon sa'o'i 8 ana gudanar da ita, ta yanke hukuncin dokar tsagaita zirga-zirgar babura a wasu unguwanni da ke garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Jerin unguwannin sun haɗa da Samaru, Sinami, Barakallahu, Damba, Mareri, Tsauni, Gada Biyu da Janyau ta Gabas. Gwamnati ta umarci jami'an tsaro da su harbe duk wani mahayin babura da ya saɓa wa doka kuma ya ƙi tsayawa a wuraren binciken tsaro da aka ware.
Hukumomi sun fahimci cewa mafi yawancin ɓarnar da ake yi da daddare ana amfani da babura ne wurin aikata su. A sabili da haka, daga ƙarfe 8 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safe, gwamnati ta hana yawo da babur a dukkanin ƙauyukan da ke zagaye da cikin garin Gusau. Wayannan ƙauyukan sun haɗa da Damba, da Mareri, da Tsunami, da Tsauni, da Barakallahu, da Samaru, da Gada Biyu, da Janyau ta Gabas. Muna umartar jami'an tsaro da su ɗauki mataka tabbatar da an bi wannan dokar sau da ƙafa. Duk wanda aka gani ya hau mashin a waɗannan ƙauyukan da muka bayyana na cikin garin Gusau, bayan wannan lokacin da aka bayyana, mun umarci jami'an tsaro da su kama shi tare da gurfanar da shi a gaban hukuma. Haka kuma duk wanda aka tsayar ya ƙi ya tsaya, muna umartar jami'an tsaro da su harbe shi.
Domin wannan ya nuna alamun cewa bai da gaskiya ko kuma shi kanshi ɗan ta'adda ne.
Majalisar ta ɗauki matakin ne biyo bayan rahotannin yadda 'yan bindiga da sauran masu aikata laifuka ke amfani da babura wajen aikata miyagun laifuka a cikin babban birnin jihar da kuma kewaye. A halin da ake ciki, an yi kira ga al'umma da su sanya ido a yankunansu tare da kai rahoto ga jami'an tsaro duk wani mutum da suke da shakku ko wani baƙon motsi a cikin al'ummarsu. Majalisar Tsaron ta kuma buƙaci jami'an tsaro, musamman sojoji da 'yan sanda, da su ƙara ƙaimi wajen yaƙi da 'yan ta'adda da sauran miyagun ayyuka a jihar. Gwamnati ta ce duk da cewa a halin yanzu zaman lafiya ya dawo a jihar a hankali, akwai buƙatar a haɗa kai tsakanin jami'an tsaro wajen dawo da dawwammamen zaman lafiya. An kuma umarci iyaye da su sanya ido sosai kan harkokin 'ya'yansu, musamman matasa, domin su kasance nagari kuma masu amfani a cikin al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Samira Ibrahim, labaran SVTV.
To madalla Samira. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023, Atiku Abubakar, ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa ba shi da wata manufa face ya yi wa jama'a hidima. Ya bayyana haka ne a garin Yola a jihar Adamawa a wajen wani taron da dubban magoya bayan jam'iyyar APC na jihar suka sauya sheƙa daga jam'iyyar APC zuwa PDP. To ga wakiliyanmu Sumayya Dosara ɗauke da ƙarashin rahoton.
A cewar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, idan an zaɓe shi zai tunkari ƙalubale daban-daban da ke addabar ƙasar, zai kuma tabbatar da cewa an samu zaman lafiya, ci gaba da samar da wadata ga ƙasar nan. Jama'a da dama sun tarbi Malam Abubakar a dandalin Mahmud Ribadu da ke Yola. Wannan dai shi ne karon farko da ya koma garinsu bayan ya zama ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa da aka gudanar a Abuja. Daga filin tashi da saukar jiragen sama na Yola, ya zarce zuwa fadar Lamidon Adamawa domin ziyarar ban girma kafin ya nufi gurin babban taron da dubban magoya bayan jam'iyyar APC da suka haɗa da 'yan majalisar jiha biyu suka yanke shawarar sauya sheƙa zuwa PDP. A nasa jawabin, shugaban jam'iyyar PDP Iyorchia na ƙasar Ayu, yayin da yake karɓar masu canza shekar, ya tabbatar musu da cewa jam'iyyar za ta zauna da su cikin aminci ba tare da nuna bambanci ba. Gwamnan jihar Adamawa Umaru Fintiri ya ce jam'iyyar PDP a Adamawa ta cika alƙawuran da ta ɗauka a yaƙin neman zaɓe kuma za ta ƙara a kan haka. Alhaji Abubakar, wanda ya fara jawabinsa da harshen Hausa amma ya koma Turanci, ya yaba da irin ɗimbin goyon bayan da yake samu daga jihar, inda ya jaddada cewa taron ba yaƙin neman zaɓe ba ne, sai dai karɓar masu sauya jam'iyya. Sauran waɗanda suka halarci gagarumin sun haɗa da abokin takarar Alhaji Abubakar, Gwamna Ifeanyi Okowa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo, tsohon gwamnan jihar Adamawa Boni Haruna, tsohon gwamnan jihar Neja Babangida Aliyu, Sanata Adamu Maina da Sanata Dino Melaye. Sumayya Dosara, labaran SVTV.
A gaida Sumayya. Kwamitin zartarwa na ƙungiyar lauyoyin Najeriya ya dakatar da babbar sakatariyarsa Mrs. Joyce Oduah daga aiki nan take. Ƙungiyar a ranar Litinin ɗin da ta gabata ta bayyana cewa an dakatar da Mrs. Oduah ne bisa zargin rashin ɗa'a har sai an kammala taron share fage na ƙungiyar lauyoyin Najeriya ta ƙasa da aka shirya gudanarwa a ranar Lahadi 21 ga watan Agustan shekarar 2022. An bayyana haka ne a cikin ƙudirin da gwamnatin zartarwa ta ƙasa ya cimma a taronta na gaggawa wanda sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar Rafulu Unduka ya gabatar. Wannan ci gaban ya biyo bayan wata babbar rashin jituwa da ya ɓarke tsakanin Oduah da shugaban ƙungiyar mai barin gado Olumide Akpata, a ciki har da batutuwan da suka shafi batun gyaran tsarin mulkin ƙungiyar. Kwamitin a cikin takardar sun zargi Oduah wajen gazawa wajen gudanar da ayyukan ofishinta da himma. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta ɗaure ƙasurgumin mai garkuwa da mutane Hamisu Bala, wanda aka fi sani da Wadume, shekara 7 a gidan gyara hali. Mai Shari'a Binta Nyako Ce ta yanke hukuncin bayan tabbatar masa da tuhume-tuhume 13, ciki har da mu'amala da haramtattun makamai da kuma tserewa daga gidan yari. Wakiliyarmu Samira Ibrahim ta kalato mana wannan rahoton.
Kotun ta kuma yanke hukuncin cin sarƙa ta shekaru 3 ga sufeton 'yan sanda mai suna Aliyu Danje na babban ofishin 'yan sanda da ke ƙaramar hukumar Ibi a jihar Taraba bisa laifin yin cuwa-cuwa da ɓoye wani laifi. Bayan Wadume da Danje, sauran waɗanda ake tuhuma da su sun haɗa da Auwalu Bala da aka fi sani da Omorazo, Uba Bala, Bashir Waziri, Zubairu Abdullahi da Rayyanu Abdul. Mai shari'ar Nyako ta yanke wa Delu da Abdullahi da Auwal hukuncin ɗaurin shekara 7 a gidan yari, yayin da ta wanke Omorazo da Babaron saboda abin da ta kira neman shaida. Wasu bayanai sun ce Rayyanu Abdul ne ya baiwa Wadume mafaka a gidansa da ke Kano bayan Wadume ya tsere daga hannun 'yan sanda a Ibi. Bayan shari'ar ta shafe shekaru 3, mai shari'ar ta yanke wa Wadume hukunci akan tuhume-tuhume 2 da 10 daga cikin tuhume-tuhume 13 da aka yi masa, tare da wasu mutum shida. Idan dai za a iya tunawa, lauyan koli kuma ministan shari'a Abubakar Malami ne ya gabatar da ƙara a gaban mai shari'a Binta Nyako kan wasu tuhume-tuhume da suka haɗa da kisan kai, garkuwa da mutane, ta'addanci da mallakar muggan makamai. Wannan dai ya biyo kisan wasu jami'an 'yan sanda uku da wasu fararen hula biyu da sojoji suka yi a ranar 6 ga watan Agustan shekarar 2019. Sojoji 10 masu muƙamai daban-daban da aka tuhuma a shari'ar Wadume sun haɗa da Tijjani Balarabe, David Isaac, Ibrahim Muhammad, Obanye, Muhammad Nura, Okorozi Gidem, Marcus Michael, Akbagra, Abdullahi Adamu da Ebele Emmanuel. Ƙarshen rahoton kenan. Samira Ibrahim, labaran SVTV.
To a gaida Samira. Ambaliyar ruwa ta lalata gidaje 350 da kayayyakin abinci a wasu unguwanni uku da ke ƙaramar hukumar Tangaza ta jihar Sokoto. Kakakin hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar, Abubakar Gani, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce mutane da dama sun rasa matsugunai a yankin. Ya ce lamarin ya faru ne a ƙarshen mako, inda ya ce ƙauyukan da lamarin ya shafa sun haɗa da shiyar Ajiya da Makas da kuma Runji. Mai ba Gwamna Aminu Tambuwal shawara na musamman wanda ke jagorantar hukumar, Alhaji Zubairu Magaji, ya ce ambaliyar ta lalata gidaje 250 a yankunan uku. A cewarsa, ruwan sama ne ya haddasa ambaliyar, inda ya ce ba a samu asarar rai ba a lokacin da iftila'in ya afku, amma ambaliyar ruwan ta tafi da wasu kayayyakin abinci. Ya kuma jajantawa al'ummar yankin tare da ba su tabbacin gwamnatin jihar za ta samar musu da kayayyakin agaji cikin gaggawa. Mataimakin shugaban ƙaramar hukumar, Ibrahim Lawal, ya yaba wa gwamnatin jihar kan yadda ta gano waɗanda lamarin ya rutsa da su a wannan lokacin mai matuƙar muhimmanci. Ya kuma yi kira da samar da kayayyakin agaji ga waɗanda abin ya shafa a cikin lokaci, wanda da yawa daga cikinsu ya ce sun rasa matsugunansu da kuma abincin da za su ci. Ƙungiyar malaman jami'o'i za ta gana da wakilan gwamnatin tarayya a kan yajin aikin da ta daɗe tana yi. Da yake magana a wata hira da manema labarai, shugaban ƙungiyar, Farfesa Emmanuel Usuduku, ya ce taron zai tattauna ne a kan batutuwa guda bakwai da ƙungiyar ke nuna rashin amincewa da su, waɗanda suka haɗa da batun sake tattaunawa a kan yarjejeniyar shekarar 2009 tsakanin gwamnati da tsohuwar gwamnati, tsakanin ƙungiyar da kuma tsohuwar gwamnati. Ya ce ba wai batun albashi ba ne kawai, sai dai yana da alaƙa da tsarin kuɗaɗe da kuma tsarin cin gashin kai da sauran batutuwa da yadda ake ba da tallafin jami'o'i. Ya ba da tabbacin cewa idan har gwamnati ta amince da watsar da batun amfani da IPPIS wajen biyan albashin malaman jami'o'i, ta kuma yadda da tsarin UTAS da ƙungiyar ta fitar, To akwai yiwuwar janye yajin aikin. Yanzu kuma sai labarun kasuwanci da masana'antu. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta bayyana cewa hauhawar farashin kayayyakin abinci a Najeriya ya ƙaru zuwa kashi 19.64 cikin ɗari a watan Yuli, wanda ya kawo adadin hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar zuwa mafi girma da aka samu tun daga shekarar 2005. A wani rahoto da hukumar ta fitar a ranar Litinin, ta ce adadin ya haura kashi 2.27 cikin ɗari idan aka kwatanta da kashi 17.38 da aka samu a watan Yulin shekarar 2021. A wata-wata, hukumar ta ce hauhawar farashin kayayyaki a watan Yulin na shekarar 2022 ya kai kashi 1.817 a cikin ɗari, wanda ya kai kashi 0.1 bisa ɗari sama da kashi 1.816 da aka samu a watan Yulin shekarar 2022. Ya ce hauhawar farashin kayayyakin abinci ya ƙaru zuwa kashi 22.4 zuwa kashi 22.2 bisa ɗari ciki a duk shekara, wanda ya kasance sama da kashi 0.99 a cikin ɗari idan aka kwatanta da adadin kashi 21.3 da aka yi ƙididdiga a watan Yulin shekarar 2021. Wannan hauhawar farashin kayan abincin ya samo asali ne a sakamakon hauhawar farashin biredi da hatsi da kayan abinci da dankali da dawa da nama da kifi da mai. Sai dai kuma ya ce an samu raguwar hauhawar farashin kayayyakin abinci da kashi 0.1 a cikin ɗari idan aka kwatanta da watan Yuni, saboda raguwar farashin wasu kayayyakin abinci kamar su dankali da doya da rogo da masara da gari da kayan lambu. Ya tashi zuwa kashi 16.26 na kowace shekara, ya ƙaru da kashi 2.54 idan aka kwatanta shi da kashi 13.72 da aka yi ƙididdiga a watan Yunin shekarar 2021. A halin da ake ciki, hauhawar farashin kayayyaki a birane ya kai kashi 20.9, wanda ya kai kashi 2.8 bisa ɗari idan aka kwatanta da kashi 18.1 a cikin ɗari da aka samu a watan Yunin shekarar 2021. A labarun ƙasashen ƙetare kuwa, Hukumar zaɓen ƙasar Kenya a ranar Litinin ta sanar da William Ruto a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a makon jiya. Gabanin sanar da sakamakon dai, kwamishinonin zaɓe su huɗu sun ƙi amincewa da ƙidayarsa. Zaɓen shugaban ƙasar bayan sanarwar da ya lashe zaɓen, ya bayyana cewa wannan nasarar ta samu ne saboda mutanen Kenya sun ɗaga martabar siyasar ƙasar. Ya ƙara da cewa a halin yanzu sun wuce baya, lokaci ne kuma da za su fuskanci gaba, saboda hakan yana neman haɗin kan kowa da kowa wajen ciyar da ƙasar a gaba. Shugaban hukumar ta zaɓen Kenya ya bayyana cewa Ruto ya samu kashi 50.49 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da Odinga ya samu kashi 48.85. Rikici dai ya kunno kai gabanin sanar da sakamakon bayan da mataimakin shugaban hukumar zaɓen da wasu kwamishinoni uku suka shaida wa manema labarai cewa ba za su iya goyon bayan rashin tabbas ɗin matakin tattara sakamakon zaɓen na shekarar ba.
Yayin da ake fargabar cewa zarge-zargen maguɗin zaɓen na iya haifar da zubar da jini kamar yadda ya faru a zaɓen shekarar 2007 da kuma zaɓen shekarar 2017. Ricera ya buƙaci ɓangarorin da su warware duk wata taƙaddama a kotu. A wani ɓangaren kuwa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Kenya William Ruto murnar nasarar da ya samu a babban zaɓen ƙasar da aka gudanar a ranar 9 ga watan Agustan shekarar 2022. Shugaban ƙasar, a wata sanarwa da mai magana da yawunsa Femi Adesina ya fitar a ranar Litinin, ya yaba wa al'ummar Kenya bisa yadda aka gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana. Yanzu kuma zan haɗa ku da Yusuf Muhammad Dosara domin ya kawo mana labarun wasanni.
To madalla, an gaida Nazifi Abubakar Zaki. Yanzu kuma ga cikakkun labaran wasannin na wannan rana daga nan gidan talabijin na Standard Voice da ke Gusau. Ƙungiyar ƙwararrun 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta sha alwashin soke taron shekara-shekara na hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya saboda cire su cikin mahalartan taron bayan matsin lamba daga gwamnati da masu ruwa da tsaki a harkar ƙwallon ƙafa ta Najeriya. Amaju Pinnick ya jagoranci hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya wajen sanya ranar 16 ga watan Agusta a matsayin ranar gudanar da babban taron na shekara-shekara a birnin Yenagoa a jihar Bayelsa. A ranar 20 ga watan Satumba ne wa'adin hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya da ta fara a ranar 21 ga watan Satumba na shekarar 2018 zai ƙare. Don haka babban ajandar taron da aka tsara shi ne zaɓen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa na shekarar 2022. Sai dai a maimakon gayyatar ƙwararrun 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya, Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Duniya da kuma Hukumar Ƙwallon Ƙafan ta Najeriya ta amince da su yanke shawarar gayyatar ƙungiyar 'yan wasan ƙwallon ƙafa da ke hamayya da juna zuwa taron. Idan dai ba a manta ba, an ƙaddamar da ƙungiyar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta All Nigeria Players a watan Nuwamban shekarar 2021 a Abuja ƙarƙashin jagorancin Chikelu mai biyayya ga Amaju Pinnick. Duk dai a cikin labaran na wasanni, za ku ji cewa kocin Manchester United Erik ten Hag ya ce 'yan wasansa su tashi tsaye don tunkarar ƙalubalen da ke gabansu, su daina tausaya masa. Kocin ya bayyana haka ne a lokacin da Brentford ta ci ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United ci 4-0 a ranar Asabar. Sakamakon ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester a matsayi na ƙarshe a gasar Premier League bayan wasanni biyu. Ɗan wasan ɗan ƙasar Holland ya yi yunƙurin nuna bajinta a wasan da suka yi da Brentford, inda ya soke hutun da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta bashi a ranar Lahadi da kuma yin yunƙurin jan 'yan wasan zuwa ƙarin horo. Mr. Ten Hag ya shaidawa manema labarai cewa ya buƙaci 'yan wasan nasa da su ƙara zage damtse idan har suna son su samu nasara a wasannin da za su buga a nan gaba. To masu kallon mu, ƙarshen labaran wasannin kenan na wannan rana daga nan gidan talabijin na Standard Voice, tare da ni Yusuf Muhammad Dosara ke cewa mu haɗu da ku a wani lokaci.
To madalla Yusuf, duka-duka anan muka zo ƙarshen labarun duniyar na wannan lokacin, sai dai kafin ne sallama da ku ga bitar muhimman kanun labarun da kuka rigaya kuka saurara. Gwamnatin jihar Zamfara ta yi kira da haɗa kai wajen yaƙar ayyukan ta'addanci a jihar. Ƙungiyar lauyoyin Najeriya ta dakatar da babbar sakatariyarta. Kotu ta ɗaure kasurgumin mai garkuwa da mutane Wadume shekara 7. A labarun kasuwanci da masana'antu, hauhawar farashin kayayyakin abinci da sauran kayayyaki a Najeriya ya ƙaru zuwa kashi 19.64 a cikin ɗari a watan Yuli. A labarun ƙasashen ƙetare, William Ruto ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Kenya. A labarun wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwararrun 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta soke taron shekara-shekara na hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya.
A madadin kowa da kowa, musamman shugabannin sashen yada labarai da al'amuran yau da kullum na SVTV Talabijin, ni naku Nazifi Abubakar Zaki, saduwan alkhairi.